Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha tamu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyo mu da zarar mun ɗaura. In gode. A cikin wannan bidiyon zan kawo muku wasu application guda biyu wanda kuma kowane ba sai mutum ya yi depositing ba, zan nuna maka yadda za ka rinka samun kuɗi a cikin shi. Application na farko wato shine wannan application ɗin da muke kai, wato CoinSource, wanda wannan application ɗin za ka zo ka registration, za su baka $200 kamar yadda kuke ganin ta a wannan wurin. Idan suka baka wannan $200 ɗin, za ka je ka yi activating na miner da shi, wanda duk 24 hours wannan miner ɗin za ta baka $2, wanda kun ga cewa wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. So kamar yadda kuke ganin application ɗin dai, wannan shine muke cikin application ɗin, wanda kuma za ka ga akwai wurin team commission, akwai transactions, akwai wallet, akwai dai ga sunan abubuwa kala-kala. So akwai daily sign in kuma da ake yi kamar yadda kuke gani nan wurin, akwai daily sign in wanda idan ka yi wannan daily sign in din, shi kuma zaka samu wato 0.01 cent, wanda kuma kullum in dai ka yi kuma kullum zaka rinka samu. So a taƙaice dai abin da ake so a cikin wannan application din, kullum sai ka shiga kenan, duk bayan 24 hours zaka shiga ka danna wannan sign din, sannan kuma zaka duba ga an sanya maka USDT ɗinka ko ba a sa maka ba. So insha Allah duka cikin wannan bidiyon zan gwada muku yadda wannan application din yake, sannan kuma ya ake amfani da shi, ya kuma za ka yi amfani da shi, sannan kuma in ka tara kuɗinka ya za ka kai withdrawal. Wannan application din minimum withdrawal din shi wato shine $10. Dole sai ka samu $10 cikin wannan application din sannan zaka iya withdrawal. Sannan kuma daily earning din shi wato a kullum abin da ake samu, ana samun kuma wato $2 a cikin shi, wanda kuma wannan $2 din zaka ga cewa in kwana 5 zaka haɗa wannan a $10 kenan, zaka iya kai withdrawal. Sannan kuma akwai wani wuri da kuke gani nan wurin, gashi nan wurin wani coupon, wanda kuma nan duk wanda kai inviting akwai wani coupon da suke badawa, wato kamar a ce referral reward da suke badawa a wurin. So insha Allah dai duka kafin dai in ci gaba da magana, zan buɗe wannan application din, sannan kuma zan gwada muku yadda yake. Sakan application din wato shi kuma shine wani survey ne zaka rinka yi wanda zaka samu wato TNC coin, wanda wannan TNC coin din idan ka same shi, shi kuma zaka je ka tura shi cikin Hotbit wallet. In ka tura cikin Hotbit wallet, shine zai baka damar sai kai transfer din shi ka maida shi wato TRX. Kana maida shi TRX, kawai zaka iya ka cire shi ka saida shi ba tare da wani bata lokaci ba. So insha Allah duka dai yanzu zan fara da wannan application din. Kafin nan in na gama wannan application din, sai in je kuma in gwada muku shi ma na TNC application din da inda za ku samu links din su da komai da komai. Da farko idan kana so ka registration, ya za a yi ka samu link din wannan application din kafin ka registration? So akwai Telegram channel namu wanda a ciki ne kadai zaka iya samun wannan link din domin ka registration. Idan ka taho nan wurin, za ga cewa za mu saki link din da zarar mun gama wannan bidiyon. So za mu saki link din, za ga cewa akwai link gashi nan wurin, gashi nan wurin na zagaye. Sai dai ka kula da kyau, kada ka sake ka dan ɗauka tare da wa'annan yan hannu hannun da ke akwai. So kafin ma dai nan wurin, bari in ja shi in ƙara matsawa da shi, saboda duk da haka wasu za su iya samun issue su je su ɗauka haka. So da ka zo kawai zaka kwashe wannan link din da kuke gani kamar haka, sai ka danna copy. Kana danna copy, sai ka dawo wato cikin browser ɗinka wacce kake so ka registration, sai kai pasting ɗin shi, alal misali kamar haka. So da kai pasting ɗin shi, kawai zaka dan bashi dama, za ku ga yayi haka. So a wasu idan zai buɗe maka, zai kasance nan wurin za ka ga ba turanci ba ne ba a nan. So za ka ga wani wuri nan language, kawai sai ka taba shi kamar haka. Za ka ga duka duka wannan yare biyu ke gare su. To wannan yaren dai ni ba zan iya gane kowane yare ba ne ba, amma dai wannan na san cewa ko ya gani turanci ne. So kawai sai ka zaɓi turanci. Idan yana kan turanci kuma shikenan sai ka ƙyale shi. Idan kuma ba kan turanci yake ba, sai ka zaɓi turanci. So da kayi wannan shikenan sai ka dawo baya. Idan ka dawo baya, za ka ga cewa a nan wurin mu za ka ga cewa ba mu da verification code, saboda ba za mu iya samun verification code ba wanda zai shigo mana, saboda a nan wurin country code babu number mu. So idan ka taho nan gaba ɗaya, zaka tahowa nan ƙasa, za ka ga plus one. Wannan plus one ɗin ita kaɗai zaka taɓa. Gashi nan wurin za ka ga plus one. So kawai sai ka zaɓa confirm. Da ka latsa confirm, za ka ga nan ɗinka ya nuna maka gashi nan wurin plus one. So me za ka yi a wannan wurin? Kai tsaye nan wurin sai ka zo ka rubuta number wayanka a nan wurin. Alal misali zan sanya number 8033212222. To kawai dai a ce wannan ita ce asalin number ta, na rubuta kuma haka. To kawai nan kuma sai in zo in zaɓi password ɗina. Password ɗin da zaka sanya nan wurin ya kasance iri ɗaya ne da wanda zaka sanya nan wurin, saboda wannan shine login password, wannan kuma transaction password. Idan zaka yi withdrawal, ko nawa ka tara, in dai baka da wannan password ɗin, ba za ka iya cire wannan abun da ke ciki ba. So in dai ka sa su nan wurin, alal misali ni ma zan cike password ɗin. Alal misali in sanya password 1234, nan ma sai in zo in ƙara sanya a 1234 5, nan ma kuma in sa 5.
So alal misali a ce ni wannan su ne password ɗina, abin da zan yi kawai kenan da na yi haka, kawai sai in zo in sanya wannan wurin confirm. So da ka taɓa wannan confirm ɗin, alal misali haka, za ka kawai wurin ya buɗe maka, yana ta loading, ya ce mun kun ga incorrect transaction password, wato transaction password ɗin da na sanya ba daidai ba ne ba. So bari in ƙara sai ya koma 6, nan ma ya koma 6. To shikenan, ina tunanin suna son ya kasance ka zaɓi a wato abin nan tun daga 1 ko zuwa 6, ba dai wai daga 1 zuwa 6 ba, dole abin da zaka sanya ya kasance ya kai 6 ko kuma 8. So bari in sake danna in gani. So da ka bar shi haka, za ka kawai yana ta loading haka, yana ta loading. So ka bashi lokaci ya dan ɗauki koda 20 seconds ne. Idan ya ɗauki kamar 20 seconds yana wannan loading ɗin, abin kenan a registration ɗinka kawai yayi, saboda ba zai wuce maka nan ɗin ba, saboda ban san dai me yasa ba, ko kila suna wani gyaran network ko wani abu. So da zaran dai ka tabbatar da cewa ka sa shi ya ɗan daɗe, so kawai sai ka je, bari in kwashe wannan number su domin in je in ɗauka in yi amfani da ita. So ko da dai ban ɗauki number ba, so kai abin da za ka yi, sai ka koma kuma cikin Telegram channel namu. Da ka dawo cikin Telegram channel namu, sai ka jawo nan ƙasa, za ka ga wani link nan wurin shi ma wanda muka nuna da hannu. So da ka zo shi ma wannan link ɗin, sai ka ɗauko shi, a alal misali sai ka kwashe shi kamar haka, sai ka danna copy. Kana danna copy, sai ka dawo nan wurin kuma sai ka sake pasting ɗin shi a haka alal misali, ko kuma ka je ka buɗe wata browser sai ka sa shi. So kuma dai baka rubuta browser ba, za ka iya kawai ka sanya cikin wannan ɗin. Da ka sa shi, zai kawo maka nan login wuri kenan. So da ya kawo maka login, ka ɗan bashi lokaci ko kuma ka ɗan yi refreshing domin ka tabbatar da ya buɗe maka nan wurin, ya kawo maka wurin number da komai da komai. So idan dai har bai kawo maka, bai nuna maka number ba, doma na san cewa kawai da ka sanya shi zai nuna maka. Ni ma maybe network ɗina ne shi yasa bai nuna ba. So bari in dan sake sa shi, ko kuma bari in je in sa shi cikin wata browser ɗin. Alal misali zan zo nan sai in sa cikin wannan browser, kawai sai in danna link ɗin in sake shi kamar haka. So ya danganta a okay, network ɗina ne dan tsaya. So bari in dan kashe data, sannan sai in kunna, sai mu gwada. Yawa, so ya ma wuce. So shikenan. So da ya so zai ya buɗe maka wurin login details. So da ka sanya shi, za ka kawai link ɗin na biyu da za ka ɗauko, za ka ga buɗe maka wurin login details kamar irin haka. So nan wurin sai ka zo ka ƙara zaɓar wannan country code ɗin da ka ɗauka, wato wannan one ɗin. Kawai za ka zo ka ƙara taɓa wannan one ɗin kamar haka. Da ka taɓa wannan one ɗin kamar haka, mu babu country code na Najeriya. So da ka taɓa wannan one ɗin kamar haka, sai ka zo nan wurin ka sanya number kawai da kai registration, sannan kuma nan ƙasa sai ka sa password ɗinka wanda kai registration da shi shi ma. So da ka yi wa'annan, to ni dama na riga duka komai da komai na yi saving, kawai sai ka danna login. Kana danna login, shikenan, kawai za ka ga ya wuce. Can wancan browser ko da ka koma ka daina loading, kawai kana iya shikenan ka kashe ta ka ƙyale ta, ko kuma ka je ka ɗauka ka sanya cikin dai browser. Duk dai browser ke gare ka ya kasance gaskiya kana da browser mai ƙarfi irin su Chrome, su Crypto Tab browser da sauransu. Wa'annan su ne browser masu ƙarfi sosai wa'anda suke jawo network da kyau. So da zaran ya gama, kawai za ka ga ya buɗe maka kamar haka. Idan ya buɗe maka kamar haka, so ya za a yi ka samu wannan $200 ɗin? Kamar in ya nuna maka nan wurin, kawai sai ka taɓa shi kamar haka. Ga ka taɓa shi kamar haka, za ka ga ya nuna maka gashi nan wurin free for new user. So bari in ƙara gwadawa inda ake taɓawa. Nan za ka taɓa domin ka samu wannan 200. Za ka ga wuri nan wurin, nan za ka taɓa domin ka samu wannan 200, gashi nan wurin. So kuma kan shi kawai za ka taɓa akan shi ne kamar haka. Da ka taɓa akan shi, zai buɗe maka haka, sai kawai ka danna wannan confirm ɗin. Kana danna wannan confirm ɗin, za ka ga cewa za su sanya maka wannan 200, $200. So me za ka yi kuma? Za ka ga ya ce maka successful ko kuma ya ce maka success. To ya za a yi ka je ka kunna miner ɗinka domin ka ci gaba da samu? Za ka ga wani wuri nan wurin transaction, da ka taɓa shi wannan transaction ɗin, bayan sun sanya maka, dole za ka taɓa wannan wurin, gashi nan transaction ina zagayewa. So da ka taɓa wannan transaction ɗin, za ka ga nuna maka haka. A kowace rana za ka ga cewa gashi nan wurin yana running for 24 hours. Duk 24 hours za ka ga cewa zai sa maka $2. Duk 24 hours zai sa maka $2. Duk 24 hours zai sanya maka $2. So kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne, abu ne kuma wanda za a samu karuwa da shi sosai. Amma ina so in ba da shawara kada mutum ya je ya fake referral, saboda idan ka je kai fake referral, so kai tsaye za su rihe maka wato wallet ɗinka. So bayan ka yi wannan duka gashi, sai kuma ka dawo nan wurin wallet ɗin nan. Idan ka zo wurin wallet, shi kuma me za ka yi a wannan wurin? Da ka zo wurin wallet, shi kuma sai ka taɓa wannan wurin sign in ɗin nan. In ka taɓa sign in, kawai sai ka danna confirm. Shi kuma za ka ga zai baka 0.01 a cent kyauta. So za ka ga cewa gashi nan wurin kawai an sanya maka 0.091. Gobe kuma za ka ga nan wurin an sanya maka wannan $2 ɗin taka da yayi 24 hours da sauransu. So bayan ka yi wannan, to ya za a yi ka saita kuma withdrawal password da sauran abubuwa? So da ka zo nan, za ka ga cewa gashi nan akwai recharge, akwai withdrawal. So sai ka zo ka taɓa wannan wurin, gashi nan wurin inda na taɓa kamar nan wurin. Da ka taɓa nan, za ka gashi nan wurin bank nan ɗin nan, kawai sai ka taɓa shi bank. So ka taɓa bank, zai baka damar ka ɗauko wato a abun nan ɗinka ka sanya wallet address ɗinka, za ka ɗauko ka sanya, kawai za ka taɓa shi nan wurin add. So za ka ga cewa gashi nan ya ce maka enter bank name. Gashi nan za ka ga cewa kamar suna kawo wasu Sunan bankuna ne. So duka nan wurin mu ba wannan bankunan ke gare mu ba. So kawai kai zaka kyala wannan. So da ka kyala wannan, a next video din mu zan nuna ina zaka sanya account number ɗinka domin kai withdrawal, ko kuma kawai in ka taɓa nan wurin withdraw ɗin nan, da ka taɓa nan withdraw, kaga zai kawo maka nan wurin. Akwai za ka ga zai nuna maka gashi nan digital currency wallet, ga kuma fiat wallet. So me zaka yi a nan? Kawai sai ka zaɓi wannan digital currency wallet ɗin. Gashi nan kawai za ka ga USDT, sai ka taɓa shi. Zaka iya kai withdrawal da abubuwa da yawa, zaka iya kai withdrawal da dot, Ethereum, Bitcoin, LTG, LTC da sauransu. So amma kawai mu za mu sanya wannan a nan wurin. Sai ka sanya wallet address ɗinka, sorry, nan za ka sa amount. In ka sa amount nan kuma sai ka sa wallet address ɗinka, sai ka zaɓi TRC20, kawai sai ka danna a wato confirm ɗinka. So wannan haka yake, kuma ba wani wahala ke gare shi ba, wanda insha Allah duk wani abin da mutum bai gane ba kuma zai iya ƙara tambayar mu a cikin Telegram channel namu, wanda insha Allah za mu ɗan ƙara bayani akan shi. Sai kuma wurin referral program, wanda nan zaka zo ka ɗauki wato a referral code ɗinka. Nan wurin zaka zo kawai ka ɗauka, alal misali nan zaka taɓa wannan invite ɗin. Kana taɓa wannan invite ɗin, zai buɗe maka wuri kamar haka. Sai kawai ka zo ka ɗauki a wato code ɗinka a wannan registration link ɗin nan na zaka, sai ka je ka ba duk wanda kake so ya je registration. So insha Allah haka wannan a wato application ɗin yake, wanda kuma in Allah ya da na san cewa za a samu alkhairi da shi sosai sosai. So idan wannan shine farkon zuwan ka tasha, kada ku manta ka danna subscribing. So yanzu zan ɗauka, zan kuma je in yi bayani akan yadda zaka samu TNC shi kuma a application. So da ka zaran ka zo shi kuma zaka shigo cikin Telegram channel namu, a can ƙasa zaka ga cewa na aje link ɗin shi shi ma. So sorry, a ƙasa zaka ga na aje link ɗin shi, wanda gashi nan wurin. Wannan shine link ɗin shi shi ma. In ka ɗauki wannan link ɗin, gashi a wannan wurin, zaka kwashe wannan link ɗin. Idan ka kwashe wannan link ɗin, zaka je ka sa shi a cikin browser ɗinka shi ma. So kawai kai tsaye zan kwashe link ɗin kamar haka. So na kwashe link ɗin, zan zo in sanya shi cikin al misali wannan browser ɗin. Da na zo sai in sake shi kamar haka, sai in danna haka. So na danna haka, zan dan bashi lokaci, kawai za ku ga yana wani loading. So da zaran ya gama loading ɗin nan, kawai zai kawo ka a cikin wato Play Store. Kawai sai ka danna shi kamar haka. Da ka danna shi kamar haka, zaka dan bashi lokaci ya gama. So da zaran ya gama downloading, zai buɗe maka can cikin abu nan, wanda kuma in ya buɗe zan gwada maka kuma ya za ka yi ka saita shi. Bayan ka saita shi, sannan kuma ka fara yin survey, kuma kana samun shi ma TNC da shi. Sannan kuma bayan ya taru, idan ka tara, za ka iya ka je ka cire shi ka kai shi cikin wato Hotbit. Daga Hotbit sai ka maida shi Tron, daga Tron to duka inda kake so ma za ka iya ka saida shi a Hotbit din ma, za ka iya ka saida shi a sanya maka yan canjin ka a cikin wallet ɗinka, sannan kuma ka yi amfani da su. So bari mu ɗan jira shi domin ya gama, sai kuma mu ci gaba da bidiyon. So ina tunanin yanzu ya gama. Kawai abin da za ku yi a nan, sai ka danna continue. Kana danna continue kamar haka, za ka kawai ya buɗe maka. Wannan shine a wato application ɗin. Za ka ga yana tambayar ka permission, kawai sai ka danna mashi next, sai ka danna allowed, saboda ni ban yi allowed ba ne. So kai ma za ta iya kasancewa baka yi allowed din ba. So kawai abin da za ka yi kenan. So za ku ga cewa gashi nan wani research, join the survey and share your opinion with people around the world. So wannan dai kawai information ne na shi abu nan din. Za ka ƙara wucewa haka, za ka ga cewa gashi nan wurin har $2000 za ka iya ka samu da wannan abun, saboda za ka ga cewa ga TNC a wato abun nan ciki. So za ka ga cewa za ka ƙara wucewa kuma kamar haka, shi ma za ka ga cewa dai kawai irin dai shi wannan application din za ka yi survey ne. Idan kai survey kuma za su biya ka. So abun da suke biya da shi shine suna biya da TNC, a wato gashi nan wurin TNC coins, wato TNC coin. So za ka wuce kawai, sai kuma ka zo ka ƙara danna a wato start. Kana danna start, za ka ga ya kawo maka nan wurin a your ID, your password, wato idan kai dama ka riga ka yi registration kenan kamar ni. So amma kai in baka yi registration ba, kawai sai ka taɓa wannan wurin sign up. Idan ka taɓa wannan sign up din, za ka ga ya ce maka welcome, za ka ga ya ce maka a nan wato ka sanya a email address, nan kuma ka sa password, nan ma ka ƙara sa password. So za ka sa email address kuma za ka sa password ɗinka. So daga nan wurin kuma, so kamar yadda kuke gani, za ka ga cewa a nan za ka sanya email address ɗinka, nan za ka zaɓi password. So password ɗinka aka ce please enter at least 8 characters including uppercase letters, numbers and special characters. So a nan suna nufin kenan idan za ka sa password ɗinka, dole sai ya ƙunshi abu kusan guda huɗu. Na farko sai ka sanya numbers, kamar a ce alal misali 1 2 3. Sannan kuma na biyu sai ka sanya irin ko a ce irin su hash ko at, special character kenan. Na uku kuma sai ka sanya capital letter a idan za ka yi rubutunka. So alal misali za ka sanya password, dole za ka zaɓi ka sa password wanda yana da capital letter kuma yana da characters kuma yana da numbers. So abin da suke nufi kenan. So da kai wannan, kawai sai ka danna wannan next din.
Kana da next, za ka ga ce maka "This device linked to another account, you cannot." So ni abin da yasa ba zan iya wuce nan wurin ba, saboda wayata na riga na yi registration da nawa account din, so ba za ta iya ta wuce kuma ta bani dama in ƙara yi ba. Don haka da daga dai abin da na nuna muku nan wurin, kana da next, na san cewa insha Allah sauran wuraren kowa zai iya wucewa ba tare da wani bata lokaci ba. So yanzu zan yi login a cikin nawa. Idan ni login a cikin nawa, duk wani abin da baka gane ba kuma idan ka zo on the process, so kai tsaye ka iya za ka iya ka tambaye mu a cikin Telegram, wanda kuma sai mu ƙara maka bayani, ka yi mu screenshot daidai ina ka tsaya, abin da baka gama ganewa ba, so sai mu iya gwada maka. So daga zan nan kawai ni zan koma back, sai in yi login da nawa, saboda ni na riga kawai na san nawa. So kamar yadda kuke gani, wannan ne cikin nawa ne. Da zaran ka buɗe shi, akwai TNC coins da za su baka kyauta, wanda wannan TNC coins din da za su baka, za ka ga cewa za su baka, za su sa maka shi a wannan wurin, wanda kuma za ka ga cewa anan za ka rinka gani idan ka zo ka taɓa wallet nan, za ka rinka ganin TNC nawa gare ka, kuma sannan in yi converting a dala nawa zai zama. So wannan kenan. So idan ka dawo dai nan home wurin, alal misali da zaran ka gama buɗe komai da komai, abinda za ka je ka yi, ka samu ka je ka yi verification ɗin komai da komai naka. Ya za ka yi verification? Ka zo a wannan wurin ka taɓa wannan KYC ɗin. In ka zo ka taɓa wannan KYC ɗin, ka tabbatar da ka cike wannan. Amma fa wannan kana iya ka tara coins ɗinka, idan ka gama tarawa sannan sai ka zo kai wannan KYC ɗin da komai da komai, inda idan kana so za ka iya ka cire da komai da komai. So idan kana so kawai wurin KYC, za ka ga cewa kawai dai mutum ya tsaya ya karanta wannan wurin me aka ce. Za ka je ka ɗauki hotonka, ka za a iya ba abokinka wannan, ka ɗauki hotonka da ɗaya babbar takarda ko da A4 ce, ka rubuta real research, sai ka rubuta date na daidai wannan ranar da za ka yi verification, sai ka yi signing ƙasa. Nan wurin kuma sai ka ɗauki kamar ko national ID ɗinka ko wani abu, sai ka riƙe shi ma kawai, ka samu wani sai ka ce ɗauke ka. Da kayi wannan shikenan. Idan ka tashi zaka zo kai uploading a wannan wurin, take photo kawai zaka sa shi nan wurin, ko kuma upload photo. So tunda kai dama ka riga ka ɗauka, kawai sai ka zo ka sanya wannan hoton nan wurin. Da kayi wannan sai ka taho nan ƙasa, aka ce "Enter your passport ID", sai ka ɗauki idan national ID card ne, sai ka sanya wannan national ID card numbers ɗin nan wurin. Sai aka ce "First name in English", kawai zaka rubuta sunanka. Last name in English, shi ma zaka rubuta sunanka. Da kayi wannan kawai sai ka zo ka danna a wannan submit ɗin. Wannan first name ɗin da last name ɗin, abin da ke jikin national ID card ɗinka shi zaka sanya. Kada ka ga sun ce in English, kawai ka rubuta shi a yanda yake. Da kayi wannan kawai sai ka danna submit. Kana danna submit, insha Allahu ba zai wani ɗauki wani lokaci sosai ba, za su yi maka verifying da komai da komai. Sannan a wannan wurin za ka ga cewa akwai wurin referral, shi ma nan za ka ɗauka idan kana so ka ɗauki referral link ɗin ka je ka ba mutane, duk wanda ya joining maybe akwai abin da za su ɗan baka na wannan sharing ɗin da kai. So kawai za ka zo shi ma nan ka danna wannan copy ɗin. Kana danna copy sai ka je kai sharing, shikenan. So za ka iya ka ci gaba kawai da abubuwan ka, ba wai dole ma sai ka tsaya ka yi verification ba kafin wato ka fara samun kuma wannan coins din, saboda ko da baka yi verification ba za ka rinka yin survey. So ya za ka yi survey kuɗin ka su rinka karuwa a koda yaushe? Bayan referral program akwai kuma za ka iya rinka yin survey. Duka wannan wurin da kuke gani, za ka ga an rubuta maka ongoing. Duk wani survey wanda ke wurin wannan ongoing din, so za ka iya ka yi shi kuma sannan za su biya ka. Za ka ga cewa wannan yanzu kamar wannan survey din, idan ka yi shi za a baka wato 40 TNC. Za ku gashi nan wurin. In ka jawo nan ma ga wannan 40, in ka jawo nan ma ga wani 40, nan ma gashi nan 40. So za ka ga cewa ga su nan dai akwai survey da yawa wanda kullum idan za ka iya tsayawa ka yi, kana ma iya samun wato TNC wanda ya tasan ma 500 a kowace rana. A kowace rana kana iya samun guda 500, wanda kuma ni wannan survey ɗin ne completing ne. So kuma idan ya za ka yi survey ɗin, da ka taba shi kamar haka kawai zai buɗe maka nan. Za ka ga survey ɗin ba wani abu ba ne mai wahala. Kawai sai ka taɓa start survey, sai ka danna agree, ka ci kuma ka danna start. Za ka ga kawai ana tambaya question Luna Day. Kawai dai kai ka dan ɗauki ɗan lokaci kuwa sai ka ɗan rinka amsawa yanda ya kamata. So da in sai ga cewa kana yi da sauri da sauri, so ba za su yadda cewa ka ansa survey ɗin daidai ba. Za ka ga an ce maka "Do you think Lula will uphold his promises and the pledges his president of Brazil?" So idan ka san ansa ka sanya, in baka san amsa ba kawai dai ka zaɓi abin da ka ga ya maka a ranka. So sai ka zaɓa kamar haka. Sai kuma aka ce "In your opinion, what was the most curious development Brazil saw under Lula's leadership in 2002?" So nan ma ni ban sani ba, so kawai zan zaɓa alal misali kamar haka. Za ka ɗan dai kawai abin da ake so dai, kada kawai a kai ta ɗauka, kai ta zaɓa, kai ta zaɓa, kai ta zaɓa, saboda za su ga cewa tamkar baka karanta ba ne, kawai kana zaɓa ne ba tare da kana karantawa ba. Sannan kuma ana so ya kasance wato answer da ka samu daidai ya kasance ta yi da yawa. Alal misali a ce ka zaɓa amsoshi da yawa. So za ku ga cewa gashi nan wurin no comment, sai aka ce man kawai get reward, kawai sai in danna nan wurin. Za ka ga "Survey completed, thank you for completing this survey. If you click check wallet, you can check the Earned balance. So kawai zaka taɓa check wallet, za ka ga cewa so idan ya ƙaru za ka ga ya ƙaru, idan ma bai ƙaru ba so za su nuna maka dai. So balle ma na san cewa idan kai survey ɗinka za ka ga cewa kawai gashi nan wurin, za ka ga cewa gashi nan wurin ya ƙaru. So wannan haka yake, wanda kuma gaskiya ana samu da shi sosai, wanda da ka tara kuma za ka iya ka cire abunka ba tare da wani ɓata lokaci ba. So insha Allahu kuma za mu yi bidiyo ta yaya za ka iya ka cire abunka a cikin wannan. Duk lokacin da zan cire shi, zan yi bidiyo ne zan cire shi daga nan ciki in tura shi cikin Hotbit, daga kuma Hotbit sai in yi converting ɗin shi zuwa TRX, sannan kuma in yi withdrawal ɗin shi, kowa yana gani ba tare da wani ɓata lokaci ba. So wa'annan su ne application guda biyu da muke so dama mu kawo. Idan wannan shine farkon zuwan sha ta mu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode.